Gamayyar 'yan kasuwar da ke da rumfunan nasu a filin masallacin Idin da ke Ƙofar Mata sun garzaya ofishin kwamishinan 'yan sanda na Kano, a inda suke neman da kwamishinan ya bincika abin da suka kira kalaman tunziri da tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai kuma Abdullahi Baffa Bichi, sakataren gwamnatin Kano, da kuma shi kansa gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf, sai kuma wani mai suna Muhammad Dugwal da suka yi shine ya kai ga har aka rushe musu shagunan nasu tare da kwashe musu dukiyoyi. A lokacin da yake zantawa da manema labarai, lauyan 'yan kasuwar Barista Ma'aruf Muhammad Ya Kasai ya bayyana cewa gabanin zaɓen shekarar da ta gabata, tsohon gwamnan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dinga kalamai a gidajen rediyo da kuma duk inda ya samu kansa, yana mai cewa duk ginin da aka yi ko da ya kai hawa 100 sai sun rushe shi. Kuma hakan ce dai ta faru bayan an ayyana cewar jam'iyyarsa ta NNPP ce ta lashe zaɓen gwamnan na Kano. Yana mai cewa abin da aka yi an zalunci 'yan kasuwar tare kuma da ƙasar rayuwarsu baki ɗaya. Barista Ma'aruf Ya Kasai ya ce ranar 5 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata rana ce da 'yan kasuwar ba za su taɓa mantawa da ita ba, domin kuwa da ƙarfe 1 na dare suka samu labarin cewa ga gwamnan Kano can tare da rakiyar jami'an tsaro da kuma motocin rusau ana rushe musu kantuna ba tare da ba su damar kwashe kayayyakinsu ba. Wasu da suka kira da barayin zauni suka kwashe musu ilahirin kayayyakinsu da dukiyoyinsu har ma da tsabar kuɗaɗe da ke a cikin wasu kantunan da dama. Iyaka sai ya ci gaba da cewa duk da yake dai gwamnatin Kano na da ikon yin tasarrufi da duk wani fili, musamman ma dai abin da ya shafi al'umma. To amma dai a iya dokar da suka sani ba su taɓa ganin inda aka yi irin wannan lamari ba, abin da suka kira buƙata ce kawai ta ƙashin kai. Asarar da aka yi wa 'yan kasuwar da ta haura naira biliyan 200. Yana mai cewa halin yanzu dai da yawa daga cikin 'yan kasuwar ilahirinsu sun koma gida suna ci gaba da zaman da baro, musamman ma dai da yawansu ba su da aikin yi. Yana mai cewa sun garzayo gaban kwamishinan 'yan sandan na Kano ne domin dai ya binciki lamarin tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace.
Mun fitar da bayanai akan cewan sun shigar da ƙorafi a ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano akan shi mai girma gwamnan Kano, gwamnan jihar Kano da wasu mutane akan kafin ma a yi zaɓe dama sun ayyana cewa za su yi rusau, sannan kuma suka zo suka yi wannan rusau ɗin. Wannan rusau ya karya ƙa'ida na dokokin Najeriya na laifi, saboda haka aka shigar da ƙorafi a ofishin kwamishinan 'yan sanda domin a bincika, a ɗauki matakin shari'a, a gabatar da wanda ake tuhuma da laifi a gaban kotu, kuma suna da hujjoji wanda sanadiyar haka an yi rasa rayuka na ya kai miliyan mutane sun fi 30 da wanda suka jikkita, wanda suka karye. Saboda haka shine aka shigar da wannan ƙorafi. Kuma wannan ƙorafi yana da bambanci da waccan shari'a da aka yi hukunci wanda kotu ta ba da umarnin a biya naira biliyan 3, saboda wannan shari'a ce har neman hakki, ba shari'a ce ta laifi ba. Saboda haka wannan kuma tana da bambanci, kuma babu wata doka da ta hana su su ɗauki irin wannan mataki.
Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da dakon sauraron hukuncin kotun kolin tarayyar ƙasar nan a dangane da tabbatar da wanda ya yi nasara a dangane da batun zaɓen gwamnan da jam'iyyar APC da ta gabata ta ƙara a kotun, a inda take ƙalubalantar nasarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya samu. Abin da ya saurare lokaci.